Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a channel namu mai albarka, Umar Top TV. Muna roƙo cewa wanda ya kasance yau shine farkon zuwan shi wannan channel, ko kuma da bai danna mana subscribe ba, ya yi mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da za a san ringa sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu. Sannan kuma kafin na shiga bidiyon a yau, ina so na introducing muku abin da zan yi. Wato a yau, bidiyon yau za mu koyar da yadda ake delegating na Satoshi. Kamar yadda kuka sani, abubuwa da yawa sun doso na Satoshi da ake ta yin mining, abubuwa da dama sun doso, kuma mutane ba kowa bane ya iya abubuwa. To shine za mu yi. Kamar yadda kuka sani, yanzu da testnet ake amfani, ba wai mainnet ba. Yanzu wannan kawai duk gwaji ne, coins ɗin da suke bayarwa na Satoshin gwaji ne. Amma idan ka ga wannan, in ka iya, to ko da an yi, za a iya yin delegating. Kamar yadda kuka sani, kowa dai ya san delegating wannan coins aka ce za a yi, ko kuma na ce staking. To lokacin da aka ce ka yi staking ko kuma ka yi delegating kamar yadda suke faɗa, to a lokacin za ka ringa samun reward duk kullum kullum ko kuma duk wata, kamar sai dai yadda ka zaɓa za ka ringa samu. Sai kuma value ɗin da zai fito, sai dai yadda ya fito kuɗin shi. Kafin mu ce ko idan ka yi staking guda ɗaya ga abin da za ka samu, amma ana maganar idan ya fito yadda ake so ya fito, kamar farashin Ethereum, duk wata za ka ringa samun at least 70,000. To wannan abu ne idan ka yi guda ɗaya kenan. To yana da kyau kowa ya iya wannan abu. Sannan kuma idan kai ka iya, ka tura wa 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda ba su iya ba domin su kalli wannan bidiyo, su ma su je su iya, su ma kuma su yi staking ɗin nasu domin su ringa samun reward. Na gode. Mu fara wannan bidiyo kamar yadda kuke gani. Kada ku manta da yin wannan, kuma kar ku manta da following ɗin channel ɗinmu, ko kuma na ce ku manta da yin following ɗinmu na akan Facebook account ɗinmu da TikTok, Umar Top TV. Dukansu idan kuka yi za ku gan mu, kuma da abubuwan da muke yi za ku ringa gani, saboda musamman TikTok ba komai bane da muke yi a nan, ba komai bane da muke a can lalle ya zamana mu yi a nan. Na gode. Mu fara wannan bidiyo domin ku ga yadda ake yi, kuma ku yi sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki.
A har kullum dama ina magana akan insha Allahu in na samu lokaci zan ɗan yi short video akan yadda tsarin delegating yake tafiya. So da farko dai, idan ka shigo cikin MetaMask ɗinka, za ka shiga wajen receive kamar yadda aka sani. Za ka kwafi menene wallet address ɗinka. Yawwa, da ka kwafi wallet address ɗinka, za ka zo cikin menu naka. Yawwa, idan ka zo sai ka shiga browser. Yawwa, idan ka shiga cikin browser ka, kamar yadda ya kamata na ɗan yi back tukuna, za ka ga ga address ɗin da ya kamata ka kwafa kafin ma ka shiga cikin browser ɗin, gashi nan: http wane ne /validator.test.btcs.network/staking. Shi ya kamata ka abun nan ka clicking. Yawwa, kana zuwa nan, in dai ka riga ka zo nan wajen, zai nuna maka ma kai tsaye cewar ga wallet address ɗinka, inda za ka zo nan menu ɗinka inda nake taɓawa ɗin nan, za ka zo ka adding ɗin abun nan wallet ɗinka, wallet address ɗin naka. Yawwa, zai kawo ka waje kamar haka. Gashi nan validators ɗin da muke da su kenan. To sai ka gangara ka zo ƙasa, ka gan su gashi nan. Yanzu sun yi musu sunaye ne a matsayin kamar irin wa'annan hashcard ɗinmu. Nan gaba dai kaɗan muna tunanin kowanne validator zai zamanto sunansa ne, amma nan sun yi example ne da kowanne hash abun nan da muke da su, hashcard da muke da su, su rock card, ant card, formation card, ga su nan, su abun nan positron, gashi nan, su node wane ne, duk da ga su nan. Kowanne abin da zamu duba, zamu duba wanne ne idan muka delegating a ƙarƙashinsa zamu fi samun reward mai yawa. Kun ga wannan gashi 11.1 ne, wannan kuma gashi 11 ne dot, wannan kuma 10, wannan kuma gashi nan 10.54, wannan kuma gashi nan, kowanne dai gashi nan. Amma ni a iya duba na, na ga kamar wancan mai rock card ɗin nan zai kasance kamar zai fi bada reward, gashi tunda 11.1 ne. Sai na clicking a kansa. Yawwa, yayin da ka shigo za ka gani gashi nan, gashi nan. Sai ka zo daidai wajen nan da aka sa delegate, tunda mun shiga kansa ba, za mu taɓa wajen delegate ɗin. Za mu duba me za mu delegating, delegate hash ne, a delegate coins ne, ko kuma delegate hash. To kamar yadda dama ni koyaushe ni nake faɗa wa mutane shine kowa ya dinga kasancewa wannan transaction ɗin da yake yi Yana ci gaba da transaction ɗinsa na hashcard ɗin nan, saboda nan gaba ana tunanin za a iya yin amfani da waɗannan hashcard ɗin idan an fara mining a node kenan a computer. December idan ta yi 12 December za a fara yi da node. To an ce wannan hashcard ɗin nan za su yi amfani. To shi yasa ma gashi tun a nan yanzu suna nuna muku alama delegate hash, delegate coin. To mu abin da za mu nuna a kai shine delegate coins, sai ka taɓa. Yauwa, gashi nan. Sai nan gurin suke ma magana guda nawa total deposit, gashi nan guda nawa za ka delegating. To ni yanzu dai gashi zan gwada yin delegating ɗin Tco ɗina, tunda daman can ina da guda biyu. To zan delegating ɗin guda biyu misali, bari na delegating ɗin guda biyu. Yauwa, tunda dai duk ana abun nan ne, kawai sai ka zo daidai nan wajen. Kun ga wannan shine daman already daman wallet address ɗina. Sai ka zo daidai nan wajen delegate ɗin nan, sai ka clicking a kai. Yauwa, za ku jira zai ta abun nan haka. Yauwa, alhamdulillah, yana kawo ka nan wajen, sai ka zo ka yi mai ka confirming. Za ka confirming ɗin abun nan ɗin naka, sai ka danna confirming. Yauwa, network issue ne. Yauwa, to alhamdulillah, gashi nan submitted transaction successful. To hakan mutum zai kasance duk dai process ɗin da ya kamata ka bi kenan idan an je mainnet, in kana so ka yi delegating na abin da ka samu. A hakan ne za ka dinga samun reward. Zai kasance kullum ne, wata-wata ne, ya danganta da adadin abin da ka delegating. To Ubangiji Allah ya taimaka. Ga mai neman ƙarin bayani kuma, already na san wasu suna da number na, amma za su iya tuntuɓa game da waɗanda ba ma tare kuma ba su san abin nan ba. In za ka ɗan nemi ƙarin bayani, number gashi nan shine 08069215511. Allah ya taimaka, Allah ya datar da mu. Na gode, naku Sani Scientist a har kullum.